Daga ƙarshe za mu ci gaba da addu'a ga al'ummanmu da ƙasanmu da addininmu. Allah ba mu kariya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tausayi sunanka da sifofinka. Allah ka kare mu, Allah ka ci gaba da kare mu. Allah ka raba mu da sharrin masu sharri. Allah ka tona asirin duk waɗanda suke son wannan ƙasashe ko wannan ƙasa, ƙasashe namu su wargaje. Ba ma wanda wai ko nan Nijar, Mali, Burkina ba, a'a, hatta da irin makwabtanmu na arewacin Najeriya, duk wargajewa su wargajewa muce, wanda duk suke kamawa da kuɗinsu ko da dabarunsu ko da ikonsu ana kisan al'umma, Ubangiji Allah ka yi maganinsu. Allah ka kawo ƙarshen wannan ta'addanci nasu. Wanda aka sa ta'addancin, Allah ka musu ruwan bala'i. Wanda suke ɗaukar nauyinsu, Allah ka talautar da su, ka wulaƙanta su. Wanda za ka kashe, Allah ka kashe shi. Ya Ubangiji, wanda duk suke so a Afirka su dawo mana da mulkin mallaka, da su da masu mulkin mallaka, Allah ka gama su dukkan ruguza su, ka wargaza su. Allah ka tsine musu albarka. Allah ka ɗora musu baƙin talauci. Allah ka ɗora musu damuwar da ba za su iya warware ta ba. Ya Allah, ka ɗora musu wahalar da ɗan adam bai daure mata kuma ta rabu da su ba. Ya Allah, ka gama su da musibar da suke nema. Ya Allah, duniya dai kowa ya gani, ya bayyana wannan ɗan abin da aka yi. Ku duba mutanen ƙasar Mali ne aka je ana kashewa, sai mutane suke jin daɗin a kashe mutanen Malin don wai Turawan Faransa su dawo su ci gaba da zama. Kenan wani yana nan a Mali ko yana nan a Nijar, amma yana jin zahin dan me aka kori baturan Faransa. Gara kai a kashe ka, baturan Faransa ya zo ya ɗauki kuɗi ya kai ma ɗiyan shi, kai kuma da kai da ɗiyanka yunwa da talauci da kwalara su kashe. Mai irin wannan abin, in mai shiryuwa ne, Allah shirye shi. In ko ba mai shiryuwa ba ne, Allah muna tawassali da sunayenka da sifofinka, Allah ka tsine mishi albarka. Allah ɗora mishi bala'in da shi kadai ya san irin bala'in da yake ji. Ya Allah, ka wulaƙanta shi wulakancin da kowa sai ya san ya tozarta. Ya Allah, wannan ƙasashe namu muna da imani, muna da siƙa, muna da yaƙini, wallahi ba za su wargaje ba har abadan lallahi. Kar ku ɗauka cewa Allah zai cutar da har abada. Wannan wahala ko ta yau da kullun, daman duniya haka take, za a ci gaba da fafatawa, wannan ya sha wuya, wannan ya ji daɗi, wannan ba abin mamaki ba ne. Amma har abada wulaƙantan mu gaba ɗayan mu mu koma kaskantattu, Allah ba zai bari ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.